Ya Fi Dare Duhu, kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kai tsaye fat ɗin Fadila ya wuce. Sana tun lokacin da ta ji an ɗaura auren take kuka, lallai yau ranar farin cikin ta ce, kuma ta auri mijin da take buri. Amma idan ta tuno su biyu ke da shi sai ta fashe da kuka sosai har da birgima. Ammi da abin ya ishe ta ta dinga faɗa da cewa kanta farau zama da mai mata da za ta ɗaura wa kanta masifa. Sana dai ranar ƙin wanka ta yi, ba wata kwalliyar arziki. Daman kuma tun jiya an kawo lefe wanda Ummu ce ta haɗa komai, ta ce kar ya yi komai za ta masa ɓangaren kayan lefe. Haka suka shirya ita da Fadila zuwa Dubai, ta zaɓi duk abin da take so, haka na Sana komai iri ɗaya da na Fadila, sai dai kala da aka bambanta, abin gwanin sha'awa. Dukansu kowacce akwatuna bakwai bakwai kuma cike tab da kayan arziki har da gwalagwalai. Ko da aka kawo Sana kayan ko kallo ba su ishe ta ba. Tana can bedroom ta ƙunshe kanta tana kuka da ganin kullum Nasir yana wurin Fadila, shi yasa ko ya zo gidan baya neman ta. Wannan abu idan ta tuno sai ta yi kuka sosai. Sai da za a kawo ta sannan ne Ammi ta sa ta gaba, ita kuma ita ce ma ta mata wankan da kayan haɗin da take mata tun da aka yi maganar bikin, sannan aka mata kwalliya, aka shirya ta cikin wani las mai taushi, aka naɗe ta cikin lifaya, sannan Abu ya mata nasiha aka tafi da ita tana kuka sosai. Har aka gama watsewa bata daina kuka ba. Bayan sun fito falo ta kamo ta koma tana kuka, tana jin tsayuwar motar Nasir ta buɗe windo, ai kuwa ta ga fitowarsa. Ƙura masa ido ta yi, abin takaici sai ta ga ko kallon fat ɗin nata bai yi ba, ya wuce fat ɗin Fadila. A wurin ta zube tana kuka sosai. Fadila ma tana zaune falo ta ya tadda ta, fuskar ta rufe domin ganin an watse ta dawo falon. Gaishe sa ta yi, ya amsa fuska sake bayan ya ajiye ledojin da ke hannunsa, sannan ya ce, "Je ki kira mini ƙanwarki." Ba musu ta gyara mayafinta ta nufi fat ɗin Sana da yake gidan ko ina haske ne, ba za ka taɓa cewa dare ne ba, ko ina sai walwali yake. Da haka ta isa falon bayan ta yi sallama. Sana rungume da filo a kushin tana matsar hawaye, jin sallamar Fadila ta yi saurin goge hawayenta tare da ƙara jan mayafin ta rufe fuskarta. Kusa da ita ta zo ta zauna. "Ƙanwata, barka da kaɗaici." Murya ta yi ƙasa sosai ta ce, "Yauwa, barka dai yayata." "Ya Nasir ke neman ki." Duk da gabanta ya buga sosai amma haka ta miƙe domin ba ta son gardama a gaban Fadila. Tare suka koma can fat ɗin shi, inda a can suka tadda shi. Zaunawa ta yi ƙasa bayan ta gaishe shi, ita ma Fadila ta zauna kusa da Sana. Gyara zama yayi yana cewa, "Wannan babbar rana ce a wurinmu, ranar da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Dukan ku ƙannena ne, kuma ina ƙaunar ku, ƙauna ce ya sa na aure ku. Don haka ku zauna lafiya, hakan zai faranta raina sosai. Ba na son wata fitina ko ƙananun maganganu, ko riƙe junanku kamar yaya da ƙanwa. Insha Allahu za mu zauna lafiya," cewar Fadila. Ita kuwa Sana kanta ƙasa tana hawaye, ya lura da hakan bai kula ta ba, ya ci gaba da yi musu nasiha mai shiga zuciya, sannan ya ce su yanzu kowaccensu sati ɗaya ne a kanta. Fadila ce uwar gida, don haka satin farko nata ne, sannan Sana. Bayan sati biyun nan na kowaccenku sati sai ku faɗi kwanakin da za a ci gaba da yi. Sati gudan ko kwana 3 ko 2 ko 1, duk yadda ya muku. Dukansu shiru suka yi. "Ku yi magana fa." Fadila ta ce, "Idan kwana ɗaiɗai ya yi wa ƙanwar tawa sai a yi ko biyu biyu." Murya can ƙasa Sana ta ce, "Biyun dai ya fi." "To hakan ya yi," cewar Fadila. "Masha Allah, na ji daɗin goyon bayan da kuka bani." Ledar da ya ɗauko ya ce, "Ke Sana, mu je in raka ki fat ɗinki ki kwanta ko?" Wata harara ta wurga masa wacce shi kaɗai ya gani, sannan ta miƙe. "Anty Fadila, sai da safe." "To Sana, Allah ya tashe mu lafiya." "Amin." Fita ta yi, Nasir na binta a baya, sai sauri take kar ya cin mata. Murmushi ya yi tare da girgiza kansa kawai. Bedroom ta wuce tana ƙoƙarin ta datse ƙofa ya turo da ƙarfi. Daga ta ga za ta faɗi ya yi saurin tare ta, ta faɗo a hannunsa. Ƙurawa juna idanu suka yi na wani lokaci, da sauri ta fara kiciniyar amshe jikinta. Murmushi ya yi tare da sakinta ya ce, "Zan kama ki ne yarinya." Turo baki gaba ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ajiye ledar da ke hannunsa ya yi ya ce, Sana, ki yi alwala don Allah, sannan ki ci kazar nan ki kwanta ki sha barci. Allah ya tashe mu lafiya. Hawaye ne suka taru idanuwanta, bata ce komai ba. Kiss ya manna mata a goshi tare da juyawa har ya kai ƙofa ya juyo. Shi take kallo, murmushi ya sakar mata, ta yi ƙasa da kanta, da haka ya fice ta fashe da wani kukan kishi. Mom. Ganin an yi auren nan hankalinta ya tashi sosai, inda ta rasa inda za ta saka zuciyarta. Gashi duk abin da ta yi akan ta ga bayansu abin ya gagara, inda ta koma wurin bokan ta dinga zaginsa da cewa ya mata aikin da ba daidai ba, da bai dace ba. Ko da ta dawo gida ta dinga masifa da zage-zage da tonawa Hajiya Mariya asiri a gaban 'yan biki. Hajiya ba abin da take sai kuka, domin duk abin da Safiya ta faɗa gaskiya ne. Amma ta yi nadama, wallahi Hajiya Saratu ta fito ta yi nadama. Haka Hajiya Saratu ta fito cike da baƙin ciki ta ce, Safiya, wallahi na yi da na sanin haihuwarki, wani wace irin tujara ce. Cikin masifa kamar ba uwarta ba ta ce, i ke ma ai munafukar kanki ce, duk da har da ke aka haɗa baki da ke aka cuce ni, wallahi dukanku sai na ga bayan ku. Daga hannu ta yi ta kwasa mata mari, tur da haihuwarki, tur da haihuwar ya irinki. Hajiya Mariya ta ce, kul Hajiya Saratu, kar ki mata baki, addu'a za ki mata, ai ba mai laifi irina. Ta fashe da kuka. Mom ta ce, kukan munafurci kike yi munafuka, wallahi sai na ga bayanki. Daidai shigowar Alhaji Abdulhamid da aka kira sa a waya aka faɗa masa abin da ke faruwa. Yana zuwa ya ɗaga hannu ya sharara wa Safiya mari, ya ce, tur da ke Safiya, na gaji da halinki, ki je na sake ki saki ɗaya. Wani uban ihu ta kurma ta ce, baka isa ba, ni ban saku ba. Hajiya ta ce, Abdulhamid, akan me zaka sake ta, matar da kuke da yara har biyu? Ya ce, Hajiya ki yi haƙuri, na daɗe da gano burin Safiya a kaina, yanzu haka target ɗinta a kanku ne, na ganin bayan ku, sannan sai ni da take son kashewa ta mallaki komai nawa. Haka na ji tana faɗa wa ƙawarta cewa so take yi ta ga bayan mu, ta ɗaura Nabil akan komai. Kuka Hajiya ke yi. Hajiya Saratu ta ce, abin da ya fi haka ma Safiya za ta iya yi, don haka ka yi daidai. Kuka ta saka sosai har da birgima, yadda ta cire mayafinta ta yar, ta cire zani da ta yar, daga ita sai siket na ciki, tana rawa da waƙa har da juyi da wata irin dariya, hakan zai sa ka gane ta haukace ne. Fita ta yi waje da gudu, ana son kamo ta ma an kasa. Hajiya Saratu ta ce, ku rabu da ita, ita daman ai ƙarshen alewa ƙasa, wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Allah ka shirya masu irin hali naki na halinki Safiya, ka gyara mana zuciyoyinmu, amin. Haka mutane suka yi ta al'ajabin abin da tur da abin da suka aikata. Hajiya Mariya dai an hankaltu sai istighfari da sadaka take domin neman yafiyar Ubangiji, tunda waɗanda ta mawa sun ce sun yafe mata, amma har yanzu kunyar haɗa ido take yi da su. Nasir, alhamdulillah, masha Allah, ango yana gwangwaje amarcinsa, inda cikin wata 2 sai ka rantse sun shekara saboda yadda suka yi kyau, kwanciyar hankali sosai yau kana a tsakaninsu, inda yake ƙoƙarin nuna adalci ga matansa, inda su ma suke ƙoƙarin danna kishinsu. Kishi suke mai tsari da burgewa, domin dai kishinsu na kula da miji ne, da ƙoƙarin wannan ta ga tafi waccan wajen kula da shi da nuna masa soyayya. Nabil sosai ya ɗauki shawarar ƙanin nasa, inda ya yi ƙoƙarin kula da Yasmin da ba ta kulawar da ta dace. Tun tana masa wani gani-gani har dai ta yada makaman yaƙinta ta rungumi mijinta, inda take ƙoƙarin danna komai ta kula da shi. Da yake tana da wayo, a hankali take nuna masa illar shaye-shaye da bin mata, inda take bakin ƙoƙarinta tana ba shi haƙƙinsa da kula da shi saboda ya daina sha'awar wasu. Hakan sosai ya yi tasiri a gare ta, inda ya ji ta shiga zuciyarsa sosai, kuma sosai ya rage abin da yake yi, inda ya ɗaura alhakin hakan ga mahaifiyarsa da kakarsa da suka nuna masa son da ya wuce kima da rashin tarbiyyar da ba su ba shi ba. Amma ya ya iya, haka ya yafe musu, sannan ya sa a nemar masa mahaifiyarsa don ya ji duk abin da ya faru. Sai dai Nasir ya sanar masa uwa uwa ce, ya neme ta ya kula da ita, Allah zai ba shi lada. Shi ya sa ya sa a nema masa saboda ta ɓace ɓat tun daga ranar. A ɓangaren Ilham, Ilham ma tana zaune lafiya da mijinta, inda sosai suke kula da juna. Wata 4 da auren su Nasir suka shirya zuwa Maiduguri, Ummu, Baba, Safa da Marwa, sannan Fadila sai Nasir.
Sana ta ce ita ma sa ta hakan ya sa aka yi tafiyar da ita. Cikin ikon Allah ba su sha wata wahala ba suka gane, domin ya faɗa mata sunan unguwar, sunan mahaifinsa da na mahaifiyarta, kuma sanannun mutane ne. Hakan ya sa suna zuwa unguwar suka yi tambaya aka kai su gidan. Babban gida ne gidan su Malam Haruna, mahaifin Asma'u. Gida ne na dangi, wato irin ginin da mai rassa da yawa, amma saboda zamani na yanzu an ƙayata gidan, kana kallon gidan kasan gida ne na mai hali, sannan irin family gudan nan ne da suke haɗe saboda zumunci da ƙaunar junansu. An tarbe su hannu biyu duk da ba a san su ba. Kafin su faɗi su suwaye an ba su ruwa da lemo, bayan sun sha aka gaisa, sannan nan ne Ummu ke musu bayanin ko ita wace ce da kuma daga inda ta zo. Gani ta yi wanda ta faɗawa, wato ɗakin da suka sauka, ya fita da gudu. Umma har ta fara kuka, zatonta zai kira mutane a kore su ne, amma abin mamaki sai ta ga mutane sun fi 50 a kansu ana tambayar ina 'yar Harunan da jikokinsa. Mutane sai kuka suke suna rungumar Asma'u. Zuwa can sai ga wasu bataliyar, ashe 'yan gidan su mamanta ne, sai sun wai sun kasa haƙuri ta zo, shine suka zo ganin 'yar Suwaiba. A nan ake faɗa mata tun bayan guduwarsu ahali biyun suka shirya bayan wata nasiha da aka musu. Sannan suka yi ta neman Haruna da Suwaiba domin a musu auren, amma ba a gansu ba. Nan suka musu addu'ar kwanciya kabarinsu lafiya, suka ce dama iyayensu sun daɗe da rasuwa. Haka dai aka yi abu cikin daɗi da walwala. Satin su ɗaya Nasir da Sana sai Baba suka taho saboda aikinsa, suka bar Ummu Fadila da 'yan biyu can saboda sun ce fa Asma'u ba za ta tafi yanzu ba. Watan su biyu sannan suka dawo Kaduna cike da kewar dangi. Asma'u ta ce, daman haka 'yan uwa ke da daɗi. Haka rayuwa ta ci gaba da wakana. Da ƙyar aka gano Mom cikin wani kango, rai ya yi halinsa saboda hauka taɓa ta yi. Abin ya zo da ajali kuma Mom dai an tafi. Haka Nabil ya sa aka kawo ta gida, aka mata sallah, aka kai ta gidanta na gaskiya. Shekara ɗaya da auren su Nasir, shi ma Dadi ya auro ta bazawara mai hankali Hadiza, inda suke zaman su lafiya, tana kula da Hajiya Mariya sosai, wacce tsufa ya kama gadan-gadan, wani abun ma ba gane shi take ba. Nasir da Nabil suke kula da kamfanin nasu, inda suke aiki tuƙuru don ganin komai ya tafi yadda ya dace. Shekara ɗaya da rabi Fadila ta haifi ‘yarta kyakkyawa wacce ta ci Asma'u, sai suke kiranta da Husna. Ita ma Sana bayan haihuwar Husna ta haifi yaronta Abubakar Sadiq, ake kiransa Sayyid. Sosai suka haɗa kansu suna zaman lafiya da girmama junansu, mijinsu na son su sosai. Yasmin ma ta haihu yaro namiji Abdulhamid, suna kiransa Hamid. Ilham ce ke da tsohon ciki. Ummu Asma'u a kullum ta kalli iyalanta takan ji farin cikin rayuwa kenan. Yau ta zama abin da bata taɓa zato ba. Dama haka rayuwa ta gada, mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa. Abdulhamid a kullum yakan gode wa Allah da yadda ƙaddararsa ta same sa. Komai na Allah ne, yadda ya tsara maka haka za ka kasance. Dama tun kana cikin mahaifiyarka abin da aka rubuta maka kenan. Don haka mutum ya zama mai yarda da ƙaddara a duk yadda ta zo masa. Tammat bihamdillah, alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kammala wannan labari mai suna Ya Fi Dare Duhu. Muna fatan za a ɗau darasi da ke cikin wannan labari. Za a ɗau abu mai kyau, wato a yasar da mara kyau. Kun ga dai yadda rayuwa ta kasance tsakanin Hajiya Mariya, hamshakiyar mace, mace mai arziki, yadda ta tsani ɗanta ya auri talaka. Ganinta take yi idan an auro mata talaka za ta farraƙa su ko za ta sa shafa musu baƙin talaucin ta ne su ma su talauce. To ga dai yadda abu ya kasance, aka ce rashin sani ya fi dare duhu. Safiya da take so dai, to ga abin da ta mata a ƙarshe kuma. Da fatan mutane za su yi haƙuri kwatankwacin yadda Asma'u ta kasance mai haƙuri, da ta yi haƙuri sai gashi kuma a gaba Allah ya ɗaukaka darajarta. Allah ka ƙara sa ka rufa mana asiri, ka sa mu dace. Don Allah kar ku manta ku dinga mana subscribing kuma ku dinga liking. A kar ku gajiya da mu, a mana subscribe, a yi liking, mun gode. Sai mun kasance tare da ku a cikin wani sabon littafi.
Allah ya sada mu da alkhairansa, Allahumma amin.